Da alkhairi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ar-Rasul amin. Shehu ya faro littafinsa da ayar Alƙur'ani wanda take nuni akan muhimmancin tambaya, kuma take ba da umarni marasa sani su yi tambaya, kuma wanda take nuni akan cewa tambaya ita ce mabuɗin ilimi. Allah na cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abuta sani mana idan kun kasance ba ku yi sani ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata wani sahabinsa ya samu rotsi a kai, sai kuma ya yi bacci, sai ya mafarki mani ya fito a jikin shi, sai ya wankan janaba lokacin sanyi, sai ruwa shiga cikin kansa, sai ya mutu. Aka zo aka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce: Allah ya sa'alu izlam ya'lamu. Me ya hana su yi tambaya lokacin da ba su sani ba? Fa inna ma shifa'u li su'al. Ai warakan jahili mara sani shine tambaya mana. Jahilin bai sani ba kuma bai tambaya, ai yawa kansa. An lura? To Allah madaukin sarki ya ce: fasalu ahla zikri, ku tambayi ma abuta sani, in kuntum la ta'lamun, in kun kasance ba ku sani ba. Shi yasa Bahaushe yake cewa tambaya mabudin ilimi, saboda in ka tambaya abin da baka sani shi za a gaya maka. Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Qala khadimul faidati, wato baran wannan faida ta Tijaniya ta Ibrahimiyya, khadimin faida Ibrahimiyya wa hamilu ni'ali rijaliha, maɗaukin takalman mazajen faida, mai tattara takalman su yana juya musu takalma, Abdulrazzaq, shine Sheikh Abdulrazzaq ibn Ahmadu dan Ahmad Mallumi As-Sulaimani. Wannan sunan kakansu ne na ɓangaren mahaifiyarsa sai da Aisha. An gane? Attijani, batijanin tariqa, al-Inyasi, ba Inyasin nasaba. Amarani shehu, ya ce ya umarce ni, a Shehu Alhaji Abubakar, Shehu Alhaji Abubakar ibn Hashim dan Hashim, wato Shehu Abubakar Cota, khalifatu Sheikh Alhaji, khalifan shehin mu Shehi Alhaji Ibrahim wa sihrihi, surikin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, shine ya bani umarni ama ziyarati lahu, shekarar da na ziyarce shi, bi baladihi, a garinsa Cota, shekara ta 1310. Ya ce lokacin na ziyarce shi sai ya umarce ni an u'allifa risalatan, cewa na wallafa wata 'yan littafiya mana, shi ne aka cima risala. An gani? Alkitabul latif, littafin ɗan ƙarami mai kyau mai ma'ana kuma. Ya ce shi Atiku ya bani umarni cewa na wallafa littafi, wato ɗan ƙarami, ma'ana a taƙaice amma mai ɗumbin fa'ida, latifatan, mai kyau, mai tafshi, mai daɗin karantawa, fi mabani tariqatina, cikin tubalin ginan ɗariƙanmu. Ya ce in kowane abu in kawo isnadi na dalilin da yasa aka yin kaza, dalilin da yasa aka yin kaza. Shi yasa cikin wannan littafin shehi hatta kyalle da muke shin ya faɗi dalilin shi, hatta hannu da muke badawa in mun ida wazifa ya faɗi dalili, hatta shafa ƙirjin da muke yi in an ida addu'a, wasu shafa fuska, wasu shafa ƙirji, wasu shafa duka, sai da ya faɗi dalilin kowanne. An gane? Ya ce wa usnida dala'ila, ya ce kuma na dangana dalilai bil kitabi wa sunna, ba da ra'ayi ba, da Qur'ani da hadisi yake son in kafa tubalin wannan tsariƙar. Duk abin da aka yi cikin tsariƙar duk ya ce in kawo dalilai. To kaga da ba san da an san ba kayan a wajen shi an nema, radiyallahu anhu. Wa uqaddimaha lit-tullabi madaris al-ahliya, yake kuma in gabatar da wannan littafi in na ida wallafa shi zuwa ga almajirai na makarantun zaure, dan su ne dama suke zan malaman.
Wannan 'yan kuci kuwa mu na masu yawace yawace da takardun nan kawai shirme ne. Ana yan madrasa kawai sai kuri, sai nuna kai, sai abin nan kawai, sai ƙaryata malamai. Amma ilimi mai zurfi a zaure ake samun shi. Ai ko wannan shaƙin malamin su Jafar, shekarar da ya zo garin nan a Nomad, na ji da kunne na aka tambaye shi wai da karatu wanda ake yi a wajen malaman zaure da wanda ake yi na madrasa a cikin aji, wanda ya fi albarka? Wallahi azim, da kunne na ji a Radio Nomad yana ba da amsa. Ya ce to wallahi ni dai a ganina ina gan karatun zaure ya fi albarka. Ya ce dalili na kuwa shine karatun zaure, ya ce malaminka kana girmama shi sosai, kana ganin girman shi. Ya ce malaminka yana zaune, kai ma kana zaune, kuma ka san irin zaman ladabin da zaka yi a gaban shi. Ya ce littafi da zaka karanta ma sai littafin da malaminka ya ce ka nemo ka kawo. Ya ce kuma aka fara karanta littafin ba a yankewa sai an ida. Ya ce cikin girmamawa. Ya ce karatun madrasa kuma, kai almajiri kana zaune, malaminka yana tsaye. Haka ya ce, wallahi da kunne na ji wannan. Ce malaminka yana tsaye, kai kana zaune. Ya ce na tsaye da na zaune wa yake hutu? Aka ce na zaune. Ya ce kuma littattafan da ake karantawa tsatsakurowa ne, saboda an aje littafin a ce a wannan shekara 'yan wannan ajin wannan littafin ake son su karanta. Don haka kawai aka tsakuro nan farko, tsakiya sai a dan ya kufa kaɗan, can ƙarshe kuma shikenan, ƙarshen a ne sai a ce an ƙare, shikenan, ka je ka iya da kanka can. Ya ce amma littafi malaman zaure, littafin da aka ɗauko in shekara 10 za ka yi ba ka tsallake shi sai ka karanta shi harafi da harafi. Kaga su ma sun sani, kuma dole ya sani, ai shi karatun zauren yayi, ai shi wannan shakkiyanci daga baya same shi. An gane? Ai musabaka ne da yayi ya ci jarrabawa saboda hafizin Alqur'ani, aka tura shi jami'a ta Madina. Kuma ba a duniya gaba ɗaya ba a samu jami'ar da ake ƙyanƙyashe izala a reneta ta girma ta bunƙasa kamar wancan jami'a. Sai da niyya ne aka yi wannan jami'a a Madina, sai da aka yi nazari da kyau, an san wurin da zuciyar kowane musulmi yake so, aka je aka kafa jami'ar da in kun duba duk 'yan izala masu mugun zafin kai, banda wannan namu na sakar, wannan na garin na fitsarin shaidan, wannan ba inda ya je sakarci ne kawai. Amma duk 'yan izalan Najeriya masu da'awar salafiyya salafiyya wanda kuka suna zare ido kamar sun sha kwayan nan, jami'ar da suka yi kenan. Wallahi in mutum ya je can jami'ar Madina ya dawo kaga bai yi izala ba, to wallahi ko shaidan ya fito ya shafa mai lafiya. Amma da kyar mutum ya kubcewa izalan nan, can tsagwaron guban izalan madararta aka shayar da mutum, wanda in mutum ya zo bai jin has. To yace shehu yace in sannada wannan littafi, in ji in dangana shi da Alqur'an da sunna, kuma in gabatar da shi wa almajiran makarantun zaure, shine almadarisul ahliya. An gani? Liyantafi'u biha, dan su amfana da ita, da wannan littafi, insha Allah, in Allah ya so. Fa ajabtuhu ila zalika. Sheikh Abdurrazzaq yace sai na amsawa Sheikh Abubakar Chota, na karɓa masa akan wato tambayansa, ma'ana na yadda na miƙa wuya ga abin da ya nema a wajena. Mu'taziran, Sheikh yace amma fa duk tare da haka ina mai kawo hamzari li kulli akhin nasihin, ga duk wani ɗan uwa mai nasiha, wa kulli aduwwin fadihin, da duk maki wanda ƙarshen shi jin kunya, bi kusuri ilimi, ina gawa kowa hamzari na da cewa ilimi na fa takaitacce ne. An gane? Cewa ilimi na ɗan kaɗan ne, takaitacce ne. Wa kasratu jahili, ina kai hamzari da yawan wato jahilci na. Ai kaji sai ya ce li kulli akhin nasihin, ina mai kai hamzari ga ɗan uwa, ga dukkan ɗan uwa nasihin mai nasiha, wanda shi in ya ga kuskuren ɗan uwansa zai lulluɓe shi. Wa kulli aduwwin fadihin, kuma ina mai kai hamzari zuwa ga maki wanda zai ji kunya in ya ce sai ya ci gyara na kuwa saboda kiyayya ko bai isa ba. Eh, amma dan uwana ko ya ce ya ga gyara, bismillah ya gyara. An gane ko?
Yace to ina dukkan su ina kai musu hamzari na bi kusuri ilmi, takaitawan ilimi na, wa kasratu jahili, da yawan jahilci na. Wa inna ma hamalani ala zalika, kawai abin da ya ɗauke ni ga rubuta wannan littafi, imtisalu amri sheikh, kawai miƙa wuya ne ga umarnin Sheikh Abubakar Chota almazkur, shehin da na ambata da azu. Walaula zalika, wannan musharar da zaka ce ba dan haka ba, ba dan umarni ya fito daga Sheikh Abubakar Chota ba cewa in rubuta wannan littafi, lama tajasartu ala zalika, da ban yi ƙarfin zuciya ba, da ban yi ƙarfin hali wajen rubuta wannan littafin ba. Faja'altu laha alamatayn, yace to sai na sanya wa wannan littafi alamomi guda biyu. An gane? A bi harfaini ko bi harfaini min huruf al-hijaiyya, da harfa guda biyu daga harfan hija'i na larabci. Harfa sini, sai na sanya harafin sin alamatan lissu'al, alama ce ta tambaya. Wa harful jim, wa harfal jim, ni kuma na sanya harafin jim alamatan, alama ce lil jawab, ga amsa. Li yashula fahmuha, na yi haka ne dan fahimtar wannan littafi yayi sauƙi ala tullabi, akan almajirai. Wa billahi asta'inu, da Allah nake neman taimako, fi ma aqulu, cikin duk abin da wato zan faɗa. Wassalam, alhamdulillah. Allahu a'lam wa ahkam.